ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Sai annabi sai ce shi dai akuya za a bashi da taguwa. Sai annabi alaihi salam ke ce albashirinka, sai ce shi dai babu. To sai ya juya gurin sahabbai alaihi salatu sai ce raddal bushra, ya juya da albashirin ke masa bai kuma karɓa ba. To mafi yawan mutan yau duk akan haka suke. Ga matsayin musulunci, masallaci a musulunci tsarkake shi ake, a tsaftace shi, ba a barinsa da datti. Yanzu akan ban masallatai da yana da datti da ƙura. Ya matsayin abin ike? Matsayin wannan shine ya wauta ce da kuma nisantar Allah subhanahu wata'ala. Masallaci yanda muka ga annabi alaihi ya masa na kulawa da shi da tsaftarsa, ya ga kaki a jikin bangon masallaci alaihi salatu wassalam, ya sa tsangaro ya kankare. Bayan ya kankare kuma ya sa ruwa ya wanke. Bayan ya sa ruwa ya wanke alaihi salam, ya ɗauki kuma tufafinsa mai albarka ya goge gurin. To wannan ya isa dukkan musulmi a darasi da kuma ɗaukan hannu. Shi ya sa malamai suke faɗa, akwai wani lokaci da aka taɓa yin wani mutum a wata ƙasa. Akwai littattafai da malamai suka rubuta, ko wani malami rubuta, akwai dawa'ul qulubi, akwai ɗibbil qulubi, akwai shifa'ul qulubi. To a wayannan ya kawo kissa ta wani malami a zamaninsa, ana cewa waliyi ne shi. Daga gari gari ana zuwa inda masallacinsa yake, har kasuwa aka kafa. Kasan in jama'a suna zuwa guri yanzu nan masu harkar kasuwanci je suka kafa kaya, saboda ana ta zirga zirga sai a yi ta ciniki. Sai lan nan wani ya ji labari ya ce bari ni ma in je dai in ga waliyin nan, in ziyarce shi in ga ya yake. Ya hau doki da hantsi sai ya je. Da ya je garin ya tambaya ina inda masallacin waliyin nan, ta gashi can. Aka kai shiga, duk an kafa kayayyaki ana ta ciniki. Sai ya ɗaura dokin sai ya shiga, yana dinga kansa masallacin sai aka ya dawo. Sai ce kai, aka ce wali ne. Sai jama'a suka taso, kai ba ka da kunya, zaka wannan waliyin ka ce ba wali ba ne? Sha ba wali ba ne. Ya ce na saka kaina cikin masallaci sai na ga inda ya sa bayansa, ya jingina bayansa, akwai kaki a jiki bai goge ba. Ce wawa ne, wanda bai iya zama da fadancin zama da annabi alaihi salamu ba, ta ina zai samu shiga gurin Allah? Sai ka iya zama da annabi alaihi salamu sannan zai kama hannunka yi maka gurbi a fadar Allah. Wannan bai isa ba. To wannan haka yake, duk abin da mutane su ba sa kula masallaci ba inda za su samu wilaya, domin ba su iya zama da annabi alaihi salam. Sai ka iya zama da shi alaihi salam, to sannan za ka samu damar da za ka yi alfarmar da zai iya riƙe kai kai ka fadar ubangiji, har ka samu damar da za ka shiga cikin maƙadi sidiki na inda maliki maƙutadir. Shine hanyar da muke sa kanmu a ciki. Amma abin da ya dame mu a yanzu shine raddal bushra, a cikinta muke dumu-dumu. Ba wancan akan mutum da aka faɗa, amma karatu ne, an nuna cewa haka za ta faru ne. Raddal bushra ai ta muke yau. Shikenan ba ta haka ko? To raddal bushra, balarabe ne izo gurin annabi alaihi salam, sai ce da shi albishirinka. A bakinsa shi sai ce wai ba wani albishir, shi a bashi taguwa a bashi akuya. Taguwar ya hau da la'asar dinga zaga gari yana burga, akuya kuma ya dinga tatsa yana shan nono ya koshi yanda ransa yake so. Sai annabi alaihi sai ce mai shi albishirinka, sai ce shi dai ba wani albishirinka. Sai annabi sai ce shi dai akuya za a bashi da taguwa. Sai annabi alaihi salam ke ce albishirinka, sai ce shi dai babu. To sai ya juya gurin sahabbai alaihi salatu sai ce raddal bushra, ya juya da albishirin ke masa bai kuma karɓa ba. To mafi yawan mutan yau duk akan haka suke. In dai annabi ne a san wanda ya zaɓe shi a yau wallahi kaɗan ne. Duk harkar duniya ta jamu, sai an yi tankaɗe da za ka gane wannan kowa aka raddal bushra yake. Shi yasa ba a masallacin abin da ya kamata sai wanda Allah ya taimaka. Saboda abin da yake cikin alheri bai damu kowa ba, harkar duniya ta damu kowa. Shine kora auren nan yanzu zaman aure ya zama babu wani, saboda raddal bushra ba za ta zaɓi auren ba da ita da iyanta, a'a harkar ta fita ta leburanci shine a gaban mutane.
Raddar bushra faɗi ne da ita, ba a kansa ta tsaya ba. Shine sai ce masa tsohuwa ta fika, tsohuwa ta fika. Sai sabai suka ce Sulai wacce tsohuwa ce ko me ta yi? Sai Annabi alaihi salam ce lokacin Annabi Musa alaihi zai fita daga Makka, zai fita daga Misra, Annabi Yusuf alaihi salam ya musu wasiya cewa duk lokacin da Banu Isra'ila za su fita daga Misra to su haƙe jikinsa mai alfarma su fita da shi. Annabi Musa alaihi salam zai fita, Allah ya ba su umarni su fita, shi ko bai san inda kabarin Annabi Yusuf bai ke alaihi salam. Aka bincika ba a sani ba, sai wata tsohuwa ta ce ni na sani, amma ba zan faɗa ba sai an min alƙawari. Ko ana cikin tsananin buƙata. Sai Annabi Musa alaihi salam ce mata menene alƙawarin da kike so a miki? Sai ce kaman alƙawarin in zama makoce ka aljanna. Yayi shiru, sai Jibrilu izo ya ce Allah ce ka ce mata ka yadda. To ita ce yake cewa ta fi ka, amma bai ɗau hannu ba. Sai tsohuwa ta fi ka, tun da ya ce masa albashirinka sai ya ƙi yadda. To yau zai akan haka ake duk abin da ya shafi annabi ba kowa ne ke raba kafa a kansa ba. A zahiri ana ta tafiya ana abu, amma in aikin ya taso sai ga sai wani da wani. Ko ɗazu mun yi magana a wajen taro a jami'a cewa yanzu a tarurruka da ake na maganar san annabi alaihi akwai su da yawa fiye da da, amma kuma ganin girman annabi da ƙaunar mai ƙarfi ba irin ta da bace. Ta da ta ninninka yanzu so miliyan, ta ninninka ta yanzu so miliyan. Mafi yawan yanzu balbela gaban hadiri ce, balbela gaban hadiri ce. Sai abin ya zo na gaske za ka gane mazajen kaɗan ne. Abin da ya shafi annabi alaihi ba abin wasa ba ne. Mai son zuciya har abada ba zai samu wannan abin ba. Wannan shi jawo ka ga mutane ko wani abin da ya shafi Allah da ake wasarere da shi, amma abin da mutum ya yarda wannan abin haka yake shine. Kamar na ba da misali ne ɗazu cewa mutane suna da haƙuri a wajen son zuciyarsu, ko wani abin ya shafi Allah dan da bai dame shi baya yi, amma har kasa ta yau da gobe ba dama. Yanzu waye a yanzu mata aure saboda Allah za ta tashi ƙarfe 1 ƙarfe 3 dare ta shiga layi, amma yanzu saboda national ID card an ce waya sai an haɗa da shi sannan za a yi, sai ta tafi ta shiga layi saboda wannan, saboda ta san muhimmancin wayar, ta san moriyarta. Amma mutanen ƙasar nan ba su san abin da yake cikin national ID card ɗin nan ya fi haraji mai unguwa matsala. Duk dattijo ya san haraji mai unguwa, wanda duk shekaru ya san matsalarsa, to wannan ya ninka ta so miliyan. Amma mutanen ƙasar nan ba su kalli wannan ba. Za a sa mutane a cikin kunci fiye da alkima. Duk abin da ka sani na rayuwa sai an ɗan fara shi da shi. To daga nan ka shiga uku kuma har abada baka da sauran yanci. Amma mutane ba su fahimta. Kun ga yanzu gashi idan za a baka driving license da hankalinka da basirarka da ganinka da komai sai a ce sai da shi. Yanzu an ce ɗalibai ma za su ɗauki jaraba JAMB wai sai da shi. Shi ko baya cikin requirement na shiga jami'a. Ba inda doka ta ce sai mutum yana da shi ID card sannan karatunsa zai kai a shiga jami'a, amma an fara shi don kuntatawa jama'a. Kuntatawa ce kawai. Kuma su masu mulkin talaka ne suka zaɓe su. Wannan zaɓen da aka yi musu, abin da ake nufi da mulkin farar hula shine grassroots. Grassroots shine abin da zai muku daɗi shi za a muku, abin da zai cutar da ku shi za a muku magani. To amma su suke kullo da duk abin da zai kuntata mutan ƙasa. An ce waya sai da wannan. In maganar tsaro ce ba ta da wata hanya, ba ta da wata dangantaka da wannan. Kuma inda zai amfani wanda suka fara zuwa aka kama da wannan, ba wanda aka kama illa kuntata mutane kurin. Saboda haka muna jan hankali wayannan abubuwan irinsu akwai matsala tare da su, amma mutane da ke sun san moriyarsu ba wanda yake kowa sai tafi ya je ya ɗau lokaci ya ce, amma harkar shafa Allah ba ruwan kowa, ba ruwan kowa. Na yana faɗakar da mu wanda suka yi shekaru sun san haraji mai unguwa, sun san abin da aka yi da shi. A lokacin akwai masu hankali, akwai masu kishin mutane. Malam Aminu Kano shekara 33 ya yi yana ƙoƙarin ya fidda talaka daga wannan bala'in, Allah ba shi sa'a sai da ya cire shi. Yau ko wannan ba ni da tunani, ba wani wanda nake hange da tunaninsa 'yan siyasa ya damu da talaka irin wancan wanda zai ga wannan abun zai kuntata ya fidda talaka daga ciki. Saboda haka kowa ya shiga hayyacinsa, ya fahimci wannan, 'yan siyasar ma su fahimci wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.